Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku daga sashen labarai da rahotanni daga Taurarin mu TV da ke YouTube channel. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya yaba wa hukumar da ke kula da shige da fice ta ƙasar nan masu yaƙi da masu safarar al'umma zuwa ƙasashen ƙetare. Sarkin ya furta hakan ne a lokacin da yake karɓar baƙuncin sabon shugaban hukumar mai kula da jihar Kano, Kwantarola Mustapha Ahmad CCP, a yayin da ya ziyarci fadarsa. Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce hukumar na iyakacin ƙoƙarinta wajen daƙile masu safarar yara da mata zuwa ƙasashen waje. Ya kuma hori jami'an hukumar da su ƙara zamowa masu himma wajen lura da aikinsu. Da yake jawabi, sabon shugaban hukumar Mustapha Ahmad ya ce sun ziyarci fadar sarkin ne domin neman tabarraki da shawarwari ga masarautar. Wakilinmu Mustapha Ɗan Asabe Zake ya rawaito cewa shugaban hukumar kula da ingancin abinci ta ƙasa, Kashim Idrisa, ya kai makamanciyar ziyara zuwa fadar sarkin Kano. Majalisar Dokoki ta Jihar Kogi ta gayyaci kamfanin siminti na BUA ya gurfana a gabanta bisa zarginsa da karɓe wata gona mai girman hekta 50,000 shekaru 10 da suka gabata, wanda kawo wannan lokaci majalisar ta ce kamfanin ya gaza biyan kuɗin gonar. 'Yan majalisar sun sanar da gayyatar kamfanin ne yayin wani zaman majalisar da ke gudana a wani hotel da ke garin Lokoja tun bayan da zauren majalisar dokokin jihar ya ƙone. Mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar, Mr. Alfawo Omomo Rabi'u, shine ya karanta wasiƙar gayyatar ga kamfanin na BUA. Shugaban ƙaramin kwamitin da majalisar ta kafa, Mr. Umar Tanimu, ya ce laifi ne ga kamfanin BUA su karɓe gona sama da shekaru 10 su ƙi biyan kuɗinta. Kwamitin ya ƙara da cewa dole ne kamfanin ya gurfana a gaban majalisar domin ya bayyana dalilin da ya sa suka ƙi biyan kuɗaɗen gonar da kuma ƙin biyan kuɗin diyya. Takaitattun labaran kenan tare da ni Ahmad Muhammad Dal. Kasance da sashen labarai da rahotanni na Taurarin mu TV da ke YouTube channel. Sai an jima ku.